Ci gaba da kawo rahoto na musamman daga shiyar Daura da kamfanin kafar sadarwar zamani mai yada labarun shi bisa yanar gizo da ke nan Katsina, wato Mobile Media Crew yake yi, ya ziyarci ƙaramar hukumar Zango da ke shiyar Daura don ci gaba da kawo rahotanni na musamman daga shiyar akan ayyukan raya ƙasa da sanata mai wakiltar shiyar ta Daura, Sanata Ahmad Babba Kaita, ya asasa kuma yake gudanarwa a wannan shiya. Sanata Ahmad Babba Kaita ya asasa gina asibitin haihuwa na mata haɗe da kayan asibiti na zamani da gadajen kwantar da marasa lafiya da janareto mai bada hasken wutar lantarki a garin Garni da ke cikin ƙaramar hukumar ta Zango. Jami'in lafiya mai kula da wannan asibiti ta garin Garni ya nuna matuƙar godiyarsu ga Sanata Ahmed Babba Kaita a madadin al'ummar garin.
Wannan asibiti MPHC Garni, kuma muna godiya, muna kuma ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan ci gaba da aka kawo mana na wannan garin namu, saboda tsakani da Allah, tsakani da Annabi, dalilin wannan aiki da aka mana mun ga fa'idar shi kuma mun ga ci gaba shi.
Haka kuma Sanata Babba Kaita ya asasa gina makarantar firamare a ƙauyen Giyawa cikin mazaɓar Maɗaka da ke cikin ƙaramar hukumar ta Zango. Ƙauyen Giyawa dai wata rugar Fulani ce wadda ko hanyar mota babu, sai dai ka taka da ƙafa tsawon kilomita 2 zuwa rugar Fulanin inda makarantar take. Wani mazaunin rugar Fulanin da suka amfana da wannan makaranta mai suna Rabiu Adamu ya yi godiya ga Sanata Ahmed Babba Kaita cikin harshen Fulatanci a madadin al'ummar ƙauyen.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Min jetti Allah e tagu e dow nde e huunde. Babba Kaita waddani min makaranta ngam ma iyalu amin fahimto. Min keɓa riba e dow nde e huunde. Min mbaɗa godiya e dow nde e huunde. Min jetti Allah, min jetti Babba Kaita. Allah ɗago mo duniya e lahira. Allah hokka mo daraja duniya e lahira. Allah yaafo mo, yaafano mo dañooɓe makko. Ko hulata duniya e lahira, Joomiraawo Taala hoynana mo ɗum. Ko yiɗi duniya e lahira, Joomiraawo Taala rokka mo ɗum. Ɓe woori gaɗa, Joomiraawo Taala hokka ɓe muhimmanci dow nde e huunde. Ko o waɗi ko nufoto majjum, Joomiraawo Taala hodde ko nafata men duniya e lahira. Daga shi min mbaɗa godiya e dow ɗum ko o dasonoyta men, Allah waɗa mo alkhairi. Har kullum waɗa fata alkhairi. Woɓɓe anndi ko o nufoto, woɓɓe annda ko o nufoto e dow nde huunde. Amma minon har kullum min nufo alkhairi o dasonoyta men. Kuma Allah tabitina mo alkhairi e dow nde huunde. Min mbaɗa godiya har kullum, Allah wallito e dow nde huunde, Allah ɗawka ko jiɗɗo o ara fu yeeso. Mo imani fu Joomiraawo ɓesdana ɗum imani, ɓesdana ɗum daraja. Ɗum iyalu amin Joomiraawo Taala ɓesdana ɗum ilimi ko nafata men duniya e lahira. Joomiraawo Taala omtana ɗum ɗate abinci ko min nyamata, min nyamna iyalu amin. Allah waɗa ɗum heɓa ilimi ɗum albarka ko fahimtoto e amin, jogoto min har nafa gaɗa amin gaba ɗaya. Hodde ndi gari sikke ndi wa'ari yeeso kenan.
Duk dai a ci gaba da zagayen, Sanata Ahmed Babba Kaita ya asasa gina asibitin haihuwa na mata haɗe da kayan aikin asibitin, da gadajen kwantar da marasa lafiya, gadajen haihuwa da kuma bayar da janareto a garin Ƙawarin Malamai da ke cikin ƙaramar hukumar ta Zango don inganta harkar kiwon lafiya a yankin. Wani mai makwabtaka da asibitin ta Ƙawarin Malamai ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya da fata alkhairi ga Sanata Babba Kaita.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Lawan Musa, kuma ɗaya daga cikin mutanen wannan gari na Ƙawarin Malamai, haifaffen garin Ƙawarin Malamai, kuma makwabci ga wannan asibiti da shi ABK Ahmad Babba Kaita, Allah taimake shi, ya yi dalilin kawo mana shi. Muna gaskiya mun yi farin ciki sosai sosai, kuma da muna da matuƙar buƙata sosai. Ba na manta akwai lokacin ɗaya daga cikin 'yan garin nan wanda suka je wani taro a Kano, a wani ɗan siyasa ya kira su, Nasiru Sani kenan, sai ya tashi ya bayani sosai akan cewa lallai ana buƙatar asibiti sosai a wannan gari inda ake harkar shan lafiya. Makarantar Islamiyya ce aka ɗan ba da aro ake zaune ake mutane allurar shan magani. To ana cikin kunci da takura akan wannan matsalar rashin asibiti. To kuma Allah ya kawo shi wannan Sanata Ahmad Babba Kaita, a dalilinsa aka zo aka yi mana wannan asibiti. Gashi muna farin ciki, muna jin daɗi, muna kuma godiya. Muna matuƙar farin ciki sosai gaskiya. Mutane sun yi mamakin ganin wannan asibiti a nan gurin, ganin cewa gashi dai gini ne irin na birni, amma kuma a karkara. In ka shiga ciki kika ce ba garin Ƙawarin Malamai kake ba. To gaskiyar magana ana matuƙar farin ciki da jin daɗi wallahi. Dan mu dai gaskiya ba wani aikin sanata da aka taɓa yi mana a garin tun da aka fara siyasa, tun daga 1999 to date, ba wani aikin gwamnati na sanata da aka taɓa aka yi mana.
Sai dai wasu ayyuka na daban. To kaga wannan wani babban abun alfahari ne a gare mu, sanata da ya hau ko shekarun farko bai kammala ba guda 4 ya yi mana wannan aiki. To gaskiya muna matuƙar farin ciki sosai, muna jin daɗi. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya taimake shi a bukatunsa na alkhairi, muna fata Allah Ubangiji ya biya masa.
Haka kuma duk dai a ƙaramar hukumar ta Zango, sanatan ya assasa gina ɗakin karatu na koyar da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da fasahohin zamani tare da sanya mishi na'ura mai ƙwaƙwalwa guda 100 haɗi da babban janareta mai ba da hasken wutar lantarki a makarantar sakandare ta Jeka Ka Dawo da ke garin Zango cikin ƙaramar hukumar ta Zango. Sanata Babba Kaita har wa yau ya assasa gina wata makarantar sakandaren al'umma ta koyon harshen Larabci da koyon ilimin addinin Musulunci a garin Ƙawarin Kuɗi da ke cikin ƙaramar hukumar Zango don haɓaka ilimin addinin Musulunci.
Muna wa mai girma sanata godiya akan irin namijin ƙoƙari da ya wa wannan ward ɗin tamu, Ƙawarin Kuɗi, da ma sauran wurare daban-daban, wanda a gaskiya ba abin da za mu iya cewa mai girma sanata sai godiya. Sanata Ahmad Babba Kaita, ba don komai ba za mu yi godiya a gare shi saboda irin ayyukan ci gaba da ya kawo mana a ƙaramar hukumar Zango baki ɗaya, ba ma Ƙawarin Kuɗi ba. Don mu kaɗai muka san irin abubuwan da ya, zan iya zana kaɗan daga cikin wasu abubuwa da akwai irin abubuwa na da ya yi mana a garin Ƙawarin Malamai da kuma wannan wuri da kuka ga na zauna a ciki, shi kanshi da darajar Ahmad Babba Kaita, sanata mai adalci, kuka gani akan wannan kujera a zaune, duka shi ya komai da komai a nan.
Duk dai a cikin ƙaramar hukumar ta Zango, Sanata Babba Kaita yana cikin kammala wani babban masallacin Juma'a na Ahlus Sunna a garin Zango, wanda yanzu haka sanatan ya sanya zunzurutun kuɗi har naira miliyan 13 ga masallacin don ci gaba da aikin ginin masallacin.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Ibrahim, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Zango, ɗaya daga cikin mambobi na kwamitin ginin masallacin nan. Kamar yadda kuka ziyarce mu, haka wani daga cikin maginanmu wani lokaci mai tsawo ya zo ya sanar da ni cewa wani mutum ya zo ya ce shi injiniya ne, wani mai gidan shi ya turo shi ya zo ya ga aikin masallacinmu, ya ga abin da zai iya yi. Saboda haka shi daga cikin maginan suka zo suka zagaya, ya ga sauran aiki. Ya je reporting to distinguished senator. After some times, Allah cikin ikon shi, distinguished senator ya turo injiniyan nan saboda ya yi reporting back kome. Saboda haka sanata yake tunanin zai gama mana wannan aiki. Wannan shine ainihin ƙudurin shi. Saboda haka aka zo aka fara ayyuka. To dama in phases muke tunanin dama za a yi ayyukan. Kuma ga shi kamar yadda kuka zo kuka iske position na masallacin nan, da masallaci babu window, ba bagala. Yanzu ga masallaci da window da bagala. Masallaci ga floor tile. Sannan mun yi aikinmu na half conduit a sama, an zo an idar mana da ya zama conduit na ƙasa. Yanzu complete wiring muke da shi na masallaci misali. Kuma kamar yadda injiniya ya faɗa mana, za su kawo mana duk sauran fittings misali. Sannan ni personally mun yi magana da shi injiniya bisa yadda yana magana fenti. Sai na ce mata a tsarin mu, bango tile muka so mu sanya, amma yadda aka yi kuma maybe muna iya negotiating misali. Saboda haka ya yi magana da distinguished senator, ya ce ba wani abu, shi ma wall tile ɗin za a yi. An zagaya kamar yadda idanunku suka gani, katanganmu an yi plaster, an sa mana bagala round the mosque. Sannan muna da banɗaki guda 10, ga shi can shi ma an yi aikin shi, an gama, fitting kawai suka rage. Sannan ablution area ɗinmu shi ma ga shi nan an ɗauki mataki na yin ayyukan. Alhamdulillahi, ko ba kome, ko haka aka tsaya, lillahi wa rasulihi, distinguished senator Yana ɗaya daga cikin major contributors na wannan aikin na masallaci.
Sanata Babba Kaita har yau ya ba da na'ura mai ƙwaƙwalwa ga malaman makarantar 'yan mata ta garin Rogogo da ke cikin ƙaramar hukumar ta Zango, inda ya ba da na'ura mai ƙwaƙwalwa guda 100 don haɓaka koyo da koyarwa a wannan makaranta. Duk dai a ci gaba da gudanar da ayyukan da yake a ƙaramar hukumar ta Zango, Sanata Babba Kaita ya sanya fitilu masu ba da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana a cikin asibitin garin Zango a ƙaramar hukumar don taimaka ma yanayin tsaro na asibitin. Kazalika, sanatan ya gina ɗakin karatu mai ɗauke da azuzuwa guda uku a makarantar firamare ta garin Rahamawa cikin ƙaramar hukumar ta Zango. Kazalika, Mobile Media Crew ta ziyarci wata rijiyar burtsatse mai suna borehole a turance, haɗi da famfon tuka-tuka a garin Kututture da ke cikin ƙaramar hukumar Zango, wanda duk Sanata Babba Kaitan ne ya assasa su.
Kuma Kututture Ward tana godiya gaba ɗaya, yara da manya suna jin daɗi akan wannan al'amari duk da aka yi mana garin Kanda Ward. Kuma ni ne Rabi'u Kututture nike wannan bayani, makwabcin famfon ne, ga gidana ga famfa, kullum a ciki muke ɗauka.
Duka waɗannan muhimman ayyuka na raya ƙasa da Sanata Babba Kaita ya yi, an gudanar da su ne a cikin ƙaramar hukumar Zango, wanda dukkanin waɗanda Mobile Media Crew ta zanta da su sun bayyana jin daɗin su akan waɗannan ayyuka, inda suka ce ya taɓa rayuwar talaka kai tsaye ta ɓangaren kiwon lafiya, ruwan sha da ba da hasken wutar lantarki da kuma ɓangaren ilimi na boko da na addinin Musulunci. Haka kuma waɗannan ayyuka da aka yi ayyuka ne da aka sanya su cikin kasafin kuɗin shekarar 2018 da kasafin kuɗin shekara ta 2019, kuma ya bi sai da ya tabbatar da waɗannan ayyuka an gudanar da su. To, a nan gaba za mu ƙara leƙa wata ƙaramar hukumar da ke cikin shiyar ta Daura don ganin irin ayyukan ci gaba da Sanata Babba Kaita ya assasa, inda Mobile Media Crew zai zagaya ƙananan hukumomi 12 domin kawo muku irin ayyukan da sanatan ya yi. Abdulrahman Kabarjani, Mobile Media Crew.